Talaka, mai kuɗi, mai dokta, mai boka, mai maye, mai kowa da kowa, da muka sake taruwa a wannan fili muna tsaye a kan ƙafanmu. Kafin na ci gaba, bara iwar haka na zo na tsaya a nan. A yayin da na tsaya a nan, akwai David Albashi a nan. Yayin da na tsaya a nan, akwai sauran dattawanmu a can. Yau shekara ɗaya ta zagayo babu David Miyim Albashi. A lokacin da muka tsaya da ni da David a nan, idan da za ka kwatanta mutuwa, da ko ta kusa ba za ka kwatanta mutuwa wurin David Albashi ba. Domin David Albashi ƙaƙƙarfa ne, dogo ne, lafiyayya ne, komi. A ranar da an ce akwai wani abu a ɗauki wani a gudu, da David Albashi zai iya ɗauka na a nan, ƙila da matata a nan, da matarsa a baya, da yaronsa a gaba, duk ya gudu da mu. A lokacin da na zo na tsaya a nan, na yi tunani domin akwai yarinya ta ƙarama da zan tafi daga gida, ta ce mini, "Baba, bye bye." Yau yarinyar nan 'yar gwamna ce, an haifi yarinyar nan lafiyayya, an haife ta da ƙoshin lafiya, tun da aka haife ta ba ta taɓa ciwo ba. Inda take tsaye ciki akwai 'yan sanda sun kai guda 30 suna gadi. Katangan gidana ta ko ta ina ka taɓa, telefon wurin guda biyar za su yi rawa. A gidan sama take, kowane ƙofan gidan is bulletproof. Duk da haka, Allah cikin ikonsa bai sa yarinyar nan ta sake ganin rana irin ta yau ba. Shekaran jiya waccan, Ahmadu PRP ya zo. Na ce, "A, chairman, baka tafi asibiti ba?" Ya ce mini, "A ranka daɗe, ina jira mu yi bikin shekara na farko kafin na tafi." Ahmadu PRP ya tafi Maiduguri yana da lafiya da ƙoshin lafiya domin ya je ya sadar da zumunci. Ahmadu PRP ya je ya sadar da zumunci domin ya dawo. Yau ranar Talata, Ahmadu PRP Allah bai nuna masa wannan ranar ba. Ma'ana, a koyaushe muka samu hali da mu yi taimako ko mu ba da gudumawa, sai mu yi shi kamar shi ne na ƙarshe da za mu yi. 2000 kaza, 2000 kaza, 2000 kaza, kai ne wannan? Allah ne mai wannan. Daman da Allah ya baka yau, kai. Na yi babban falo, duk siyasar da za a yi a Gombe sai an zo falo na. Kai ne mai falo? Kai ne mai wannan daman? Mu ci gaba da yi wa Allah godiya da ya ba mu wannan dama. To, kamar yadda muka faɗa, yana da kyau a rana irin ta yau mu sake jaddada abubuwan da muke faɗa da muka tsaya a nan. Da na zo na yi muku alkawari, na ce za mu yi gwamnati wanda kowa da kowa zai zo ya shiga rumfa. Gwamnati wadda za mu yi ma'ana babu bambancin siyasa, babu bambancin ƙabilanci, babu discriminating a ce, "A'a, ai kai ɗan bayan garin Gombe ne, Bateri ne kai, ba za ka shiga ba." A'a, Tera ma za su shiga. Babu bambancin mace ko namiji, babu bambanci ko domin an haife ka da wani abu a jikinka.
Babu wani bambanci na cewa yanzu ka gaza a wani fili. Mun ɗauki amanan kowa wanda ya gaza ta wani fili mu ingiza shi, shi ma sai ya miƙe kamar yadda muka miƙe. Shi ya sa muka tara mutanen Gombe, muka yi committees, aka ce a go slow ne, a kaza ne, a ai ba sa so ne, a ba su san abin da suke yi ba. Aka zo aka zauna. Menene muke so mu yi? Menene kuma mutanen Gombe suke so mu musu? Domin zan iya zuwa in kulle ɗaki da ni da matana mu zana, amma ba lallai abin da muka zana nan shine kuke so ba. Idan ina so na ɗorar da amana, sai na tambaye ku, sai na saurare ku, na ji menene kuke so. Muka tara, kowa ya zo aka zauna, kowa ba da iya gudunmowansa. A wancan abokin gabana ne, a wancan ya zage ni lokacin kamfen. Na ce duka mu duba gaba, kar mu duba baya. Mu zo mu zauna a matsayinmu na mutanen Gombe. In lokacin siyasa ya zo sai a yi. Yanzu maganan ginin Gombe muke yi. Kwamiti suka gama aiki, suka kawo report. Muka duba report, aka karɓa, aka fara. Na sake alkawari, na ce muku bayan shekara ɗaya zan sake kiran 'yan kwamiti na tafi daga Gombe su duba komi da za su duba, har da kuɗi su duba da kuɗin, kowanne aka ɗauka a duba da kuɗi. Suka duba, muka sake taruwa, suka ba mu report. Muka sake kiran mutane masu zaman kansu wanda ba ruwansu da gwamnati, ba sa buƙatar komai a wurin gwamnati. Shin kan ku zo ku duba abin da muke yi nan daidai ne ko kuma akwai gyara ko kuma ɗaukan seti da alƙibla da ya kamata mu yi. Su ma sun zo sun duba, sun ba mu report. Mun kira malamanmu na addinai, mun kira su duka, mun ce kowa ya zaga da samarinmu da matasa da sarakunanmu na gargajiya. A ƙarshe za mu sake haɗa report, sai a daɗa gyaran fiska wa tafiyar da ake yi. A wannan lokacin duka opinion muna tsammani na mutanen Gombe za mu yi incorporating ɗinsu a cikin plan guda ɗaya wanda za mu ƙaddamar da shi. Kuma haka muke tsammani ko bayan mun cuɗe waɗansu za su zo su yi, a rinka sauraron mutane, a rinka martaba mutane. Mutane babu mutumin banza ko mutum ɗaya. Kowane mutum a duniya yana da amfani, sai dai in baka sa amfanin da zai yi maka ba. A jiya ɗin nan mutane suna kuka yanda suka ga yaranmu da wanda suka ɗan gagara kaɗan, suka zo suka nuna cewa da sun samu dama da fa sun ba da gudumawa na wurin raya garinmu. Alhamdulillah, sun zo kuma za su ba da gudumawa wa ƙasarmu. A cikin ayyuka da muka yi, na taɓa magana aikin gona da irin abubuwa da aka yi a waɗansu sectors, wurin kiwon kaji, wurin daɗa ƙirƙiro gonaki a kowane local government wanda samarinmu za mu sa, domin mun yi oda na tractors guda 330, daga sun iso za mu raba su mu inganta aikin gona. Mun tayar da wurin kiwon kifi inda ana tsammanin idan aka yi amfani da shi sosai za a samu kuɗin shigowa masu ɗimbin yawa. Mun daɗa buɗe hanyoyi na noma a Balanga Dam. Mun ɗauko kuma yanzu tsare-tsare na gyara extension services, wato malaman gona wanda za su rinka zagawa suna jawabi a wurin sababbin hanyoyi na raya gona. Domin abin da na fahimta shine shi aikin noma ba jahilci ba ne, aikin noma ilimi ne. Akwai lokacin da na je na kai wa Baba Mai Mangoro ziyara a gidansa, ya kawo mini mangoro. Da ya ɗauko mangoro aka wanke, sai ce, "Kai, waɗannan mutanen sun kashe ni." Na ce, "Yaya?"
Ya ce ai sun tsinka mangoron nan ba inda ya kamata a tsinka shi ba. Domin da an tsinka shi inda ya kamata a tsinka shi, wannan mangoron zai iya yin sati 3 bai ɓaci ba. Amma yanzu sun yanke shi daga jikin uwar, sun bar sauran a jiki. To yanzu wannan kwata-kwata in yi kwana 2 zai ruɓe. Ma'ana, ƙila mangororin da ake fitarwa a cikin karkarorinmu nan, idan akwai ilimi mai yawa, za mu samu yadda za mu adana shi kafin mu samu wadataccen wuta, har manomanmu su samu riba mai inganci a cikin wahala da suke yi. Muna ci gaba da raya waɗannan da kuma ƙara value per hectare a cikin harkar noma. Domin a wannan takarda da ta yi bayani, ta ce muna cikin ɗaya daga cikin mutane da suka fi ci baya, suka fi talauci a ƙasar nan. Sun nuna amfani da muke samu a gona baya wuce 7% per hectare. Bayan average ɗin is over 40% a sauran wurare kusa-kusa nan. To in Allah ya yarda mu ma sai mun kai 40% har sai mun wuce wannan. Na yi maganar ruwa, na ce extension water supply ana yin sa kuma yana tafiya. Kwanakin baya mun samu iska da ruwa wadda daman muna tsammani in aka yi ruwan farko ko na biyu wannan yana faruwa. Ya zo ya bubbuge poles, poles ɗin lantarki sun farfaɗi, sun faɗi da dama har aka kusan sati babu ruwa. To ka san ɗan adam, an yi shekara aro-aro da ruwa, amma cikin sati ɗaya aka ce pole ya faɗi, sai aka fara, a ai bai yi ba, a kaza da kaza, ana fara mita. To, da na ce ni kam nawa ne ake biya kuɗin ruwan nan ne? Sai na ce bari na ba za a faɗi wannan. Domin bayan ba a biya, kyauta ake bayarwa. Inda ana biya, da muna da kuɗi da za mu je mu sassaka pole ɗin nan. To, amma za mu ci gaba da biya, mun riga mun ɓata mutanen Gombe, mu mutanen Gombe ne, komai muna da shi. Za mu ci gaba da shan ruwa kyauta. Mu kam akwai subsidy. A cikin kwangila da muka bayar na ruwan nan, 'yan majalisa na tarayya, ƙaramin da Hausa shine ƙaramin ko? Akwai babba kusa ne. Majalisan ba dattijan ba, na samarin, sun ba da gudumawa naira miliyan 900. Duka 'yan majalisu. Mai Lantarki ya bayar, Manusuwa ya bayar, Usman Bello Wall ya bayar, Hajiya Binta ta bayar, Shaibu Galadima ya bayar, Umaru Nafada ya bayar. To, wannan kan baki naka. Maganan kuɗi da kasuwanci, kowa ya san yadda muka zo muka samu jihar Gombe. Amma muna ta ƙoƙari mu shirya mu gane. Domin kullum wayewan gari sai mun ga wani abu sabo, kullum sai mun ga wani abu sabo. To a lokacin da ya kamata in muka ga mun ga iya gwargwado, za mu faɗa wa mutanen Gombe yadda sha'anin kuɗin Gombe suke. Domin haka za mu nemi ƙwararru masana ilimin kuɗi da masana ilimin zamantakewa, mu sa su su zama economic management team, domin mu zo mu yi amfani da experience ɗinsu da technical expertise ɗinsu.